هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga watan Safar, wata na biyu daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Ci gaba da karatunmu na littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimi. Muna magana akan sifofin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita, ko kuma manzon Allah ya ambaci ya sifanta shi da ita. To daga cikin abinda Allah ya sifanta da shi, wanda ya sifanta kai ne da shi, ko manzon Allah ya sifanta kai ya sifanta Allah da shi, akwai sifa ta hannaye, cewa Allah yana da hannaye guda biyu. Mun gama bayani akan sifa ta huska Allah, Allah yana da huska. To haka kuma Allah yana da hannaye guda biyu. Wannan sifa ce ta Allah wadda take lazima, sifa ce zatiya, sifa ce ta zatin Allah, sifa ce zatiya khabariya. Wannan sifa ba mai gushewa ga Allah ba ce, haka Allah yake a tun azal, kuma haka Allah yake har abada. To shine malam ya ce wa qalatil yahudu aidan inna Allaha ajizun. Yahudawa sun kace Allah gajiyayye na, Allah ya kasa, ya gaji. Yadda mutum kan yi aiki ya gaji har ya kasa aiki, shi ma Allah haka yake, ajiz ne. Me yasa suka ce ma Allah haka? Li'annahu hina khalaqa as-samawati wal arda istaraha yawm as-sabt. Saboda wai lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa, kun san ayoyin Qur'ani sun tabbatar da Allah ya halicce su cikin yini shida, kwana shida, da inda an ka rarraba tsakanin sama da ƙasa, da inda an game su gaba ɗaya, Allah ya ce ya halicce su cikin kwana shida. To ya tabbata ga Ƙur'ani cewa kwana shida ne Allah ya halicci sama da ƙasa. To su abinda suka ce Yahudawa, ai Allah ya yi halitta ne kamar yadda hadisi ya tabbata cewa Allah ya fara da halitta ranar Lahadi. Ya yi halitta ranar Lahadi, ya yi Attanin, ya yi Talata, ya yi Laraba, ya yi Alhamis, ya yi Juma'a. Ko da aka kai Juma'a Allah ya gaji, sai ra'asu da ya tsaya hutawa. Kaga sun kwatanta Allah da mutum da ke aiki ya gaji. To sun sifanta Allah da haka. Waje alal Waja'ala al-utla mahalla idin, sai ya sa wannan hutun sai zan bagiren idi. Ranan nan ta hutu ta ranar Asibi, sai Allah ya sanya ta ranar idi. Shi yasa su Yahudawa ranar Asibi ranar hutu ce gare su, kuma a ran nan ne idinsu yake, su Yahudawa. To sun jingina wannan ga Allah. Fasara iduhum yawma sabti, mala ya ce sai idin su, su Yahudu, sai ya kasance a ranar Asibi. Idin Nasara ranar Lahadi, idin Musulmi ranar Juma'a. Juma'a idi ce ta Musulmi, don Musulmi suna da idi guda uku: suna da Idul Fitr, suna da Idul Adha, kuma suna da idi na sati, shine idin Juma'a. Shi yasa lokacin da Juma'a ta haɗu da Idul Fitr, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idi biyu ya haɗu gare ku a yau, wanda ka so ya dawo ya yi Juma'a, wanda bai so ba kuma shi kenan, idin ta ishe shi daga Juma'a din, don duk idi ne. To shine malam ya ce fasara iduhum yawma sabti qatalahum Allah. Sai idin Yahudu ya kasance a ranar Asibi, Allah ne ya tsine mai Yahudawa. Qatalahum Allah. Huna yaqulu Allah azza wa jalla, a nan Allah yana cewa wa qalatil yahudu yadullahi maglula. Yahudu sun ce hannun Allah kukuntatta ce. Kaga sun yarda da Allah na da hannu, amma sun ce hannun kwangagga ce. Wanda hannu ne, wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqauda maluma mahzura. Kaga Allah ce ga ka sanya hannunka tana kukunce ga wuyanka, ma'ana ga ka zama marowaci. Wannan kukuncewa hannu kinayar rowa da. In an ce wani hannu ne kukuntatta ta, to ana nufi marowaci ne. To suka ce Yahudu sai suka ce hannun Allah magalula, kukuntata hannu ce, kwangagga hannu ga Allah. Wato ai yadun hannu, yadullahi, kun ga ya sun zo da shi mufradi ko, yadullahi hannun Allah. Abraduha, sai suka ɗayanta hannun suka zo da shi mufradi. Li'anna al-yada al-wahida aqallu ata'an min al-yadayn isnatayn, saboda ita hannu guda ta yi ƙaramcin kyauta bisa ga hannaye guda biyu. Wanda ka basuwa da hannu biyu, ya ba wani, ya basuwa nan, ya basuwa nan, ya basuwa nan, kun ga ainihin shi ya fi kyauta shi ta fi yawa bisa ga wanda ka ɗauka da hannu guda ya ba da. Saboda haka sai suka ce hannun Allah ƙwangagga ce, Allah baya ciyar da dukiya, Allah rowa gare shi. Wali haza ja aljawabu, saboda haka sai amsa ta taho, don ana so a ƙaryata su, Allah ya ƙaryata su. Don haka sai amsa ta taho bit tasniyati, da tasniya. Allah ce bal yadahu, yadahu, hannayen Allah guda biyu, bai ce bal yaduhu ba, a hannayen Allah guda biyu. Shi samala ya ce sai tattaho da tasniya, wal bastu kuma tattaho da shimfiɗawa. An ƙaryata su ga kasancewa Allah hannu guda gare, sannan kuma an ƙaryata su ga kasancewa Allah hannu ne ƙwangagga tarowa gare. Sai Allah ce bal yadahu mabsudatani, a hannayen Allah guda biyu, ba hannu ɗaya kamar yadda Hudu suka ce ba. Mabsudatani shimfiɗaɗɗu ne guda biyu, ba ƙuƙuntatta ba kamar da suka yi yadullahi magalula ba. Hannun Allah biyu ce kuma shimfiɗe suke, baiwa ya kai da kowane hannu daga cikin hannayen shi. Walamma wasafullaha bi hadha al-aibi aqabahum Allah bima qalu. Lokacin da suka sifanta Allah da wanga aibi, Sun ka aibanta Allah da ce mai maruwaci, hannun shi kwakwantatta ce, kwangagga ce. To lokacin nan aqabahumullahu, shi ko sai Allah ya musu uquba bima qalu, da abin nan da suka faɗa. Aljaza'u min jinsil amal. Abin nan da suka muna na Allah da shi, sai Allah ya musu uquba da shi. Fa qalu, sai ya ce gullat aidihim, an kukunci hannayensu, an mai da su marowata. Duk duniya babu wanda ya kai rowa Bayahude. Duk duniya ba wanda ya rowa Bayahude. Kaga Allah ce an kukunci hannayensu, ai ma'ana muni anil infaqi, an hana hannunsu wato daga ciyarwa, an kukunci hannayensu, an hana su daga ciyarwa. Gullat aidihim. ولهذا كان اليهود أشد الناس جمعا للمال ومنعا للعطاء. Mala ya ce saboda haka ne Yahudu sun kasance su suka fi kowa tsanani cikin mutane na tara dukiya. Ba Yahude babu abin da aka rayuwa ta duniya bayan ya tara dukiya. Don shi in bai samu dukiya ya tara ba, rayuwar ba ta da amfani gare shi. Don haka komi haɗari ba Yahude na iya gitta mai ya dai tara kuɗin, ya dai tara. Wa man'an lil ada'i, kuma da rowa. Za ka samu Yahudu sun fi kowa kwaɗayin tara dukiya, kuma sun fi kowa rowa. Fahum abkhalu ibadillahi wa ashadduhum shuhan fi talabil mali. Su Yahudu su ne waɗanda suka fi kowa rowa cikin bayan Allah. Abkhalu ibadillah, su ne mahi rowa bayan Allah. Wa ashadduhum shuhan fi talabil mali, kuma su ne mahi tsananin kwaɗayi wajen neman dukiya a tara. Su suka fi kowa ƙwanƙwanƙwan ga a zo a tara dukiya. Sun fi kowa kwaɗan tara dukiya, sun fi kowa rowa, kuma sun fi kowa kwaɗan tara dukiya. Dama abin da aka ce ma shuhu ya yi bukhulu tsanani. In an ce maka bakhilu, to an sassabta maka bisa a ce maka wato shahihu. Laka bukhulun ya bi a ce laka shuhu. Saboda ita shuhu, bayan ka hana naka kuma kwaɗan ka kai na wani. Baka tsaya ga hana naka kawai ba, ka hana naka kuma kwaɗai ka kai na wani ya shigo ka. Duk hanyar da kaka bi kai dubara wani na wani ya shigo, to ita kaka yi. Sannan kuma duk hanyar da kaka bi ka tare naka ga yaida, to ita kake yi, to ka zama shahihu kenan. Shi yasa Allah ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk aka kare daga rowa kanshi, rowa ba ta sa shi ya hana abin da an wajibi a kan shi da wanda ma ba wajibin ba, rowa ba ta sa shi ya hana. Sannan rowa ba ta sa shi neman ya tara dukiya ko ta hanyar halal ko ta haram ko ta kaka a dai tara. To rowa shi ba ta kai shi ga haka nan ba. Duk wanda an ga kiyaye daga irin wagga rowa, to fa ulaika humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. To shine sai malam ya ce za ka samu Yahudawa su ne mafi tsanani daga cikin mutane game da rowa, kuma su suka fi kowa tsananin kwaɗayin su tara dukiya. Wala yumkinu an yunfiqu falasan illa wa hum yazunnuna annahum sayaksibuna badalahu dirham. Ba Yahude ba shi yiwa ya ciyar da falas ɗaya, falas, eh? Mahi ƙarancin kuɗi shi aka ce falas, kama a ce kwabo ɗaya gare mu, mu ce kwabo. To ba Yahude bai yarda ya ciyar da falas ɗaya illa wahum yazunnuna annahum sayakunu badalahu dirhaman, face yana zaton cewa maimakon falas ɗin da ya ciyar, dirhami zai hido.
Yana ganin cewa zai samu lunkin abin nan da ya ciyar, amma ba ya ciyar da shi akan abin ya hita shi kenan ba. In dai ba yana nuhin yana tsammanin wani abu ya shigo wanda ya fi wanda ya ba da ba, to bai badawa. In ka ga ko ya ba da, to yana cinkan wani abu zai shigo wanda ya lullunka wannan. Kun ga wannan ɗabi'a Yahudawa ta ko? Ba ka badawa sai in kana sa ran wani abu ya hito wanda ya fi wanda ka ba da. Wanda ke da irin wannan ɗabi'a yana da ɗabi'a Yahudawa. Mala ce to, wa nara nahanu al'ana lahum jam'iyyatun kabiratun wa azima, lakin hum yuriduna min wara'i hadhihi al-jam'iyyati at-tabarru'ati akthara wa akthara, yuriduna an yusaidiru ala al-alam. Kana iya cewa to ai muna ganin Yahudawa suna da jam'iyyoyi, suna da ƙungiyoyi. Kana iya cewa to ai muna ganin Yahudawa suna ƙungiyoyi, kuma ƙungiyoyin ga na aikata ayyukan alkhairi ne da kuɗi. Ƙungiyoyin Yahudawa waɗanda suka yi don su yi aiki da kuɗi, su zo wani wuri su ga gada ta kare su gyara, su zo wani wuri inda su gani ya kamata a ba da ruwan sha su yi bohol. Haka dai suke biya suna aikata waɗannan ayyukan, waɗannan ƙungiyoyin nasu na Yahudawa. Kana iya cewa to in an ce ba Yahudi ya yi kowa rowa, yaya suka kasancewa da ƙungiyoyi na tabarru'at, na ayyukan alkhairi, na ayyukan jinƙai? In sun isko marar lahiya su ba da kuɗi a yi mai aiki, ga sunan dai cikin ayyuka na ƙwarai. To in an ce ko ba Yahudi ya yi kowa rowa, ya aka yi kuma ya zama suna da ƙungiyoyi waɗanda suke na taimako? Malam ce wa nahanu nara al'ana, muna gani a yau, lahum jam'iyyatun, suna da ƙungiyoyi su Yahudawa, kabiratun, manya-manyan ƙungiyoyi, wa azima, kuma manya-manya, lakin hum yuriduna min wara'i hadhihi al-jam'iyyat, amma kuma abin da an manufarsu bayan waɗanga jam'iyyoyin, waɗanga ƙungiyoyin, akwai abin da suka so ya biyo bayan waɗannan ƙungiyoyin. At-tabarru'at min hadhihi al-jam'iyyat, at-tabarru'at, waɗanga ƙungiyoyi na aikata aikan jinƙai da suka yi, to suna, wato suna nuhi ne wani abu ya biyo baya, akasara wa akasara, mafi yawa bisa ga abin da sun ka ciyar. Ba su ciyarwa sai in suna sa ran wani abu ya hito wanda ya yi wannan. Duk ƙungiyoyin nan da ka ganin suna yi na taimako, to abin da suka yi shibka ta suka yi, suna ganin shibka za ta yi. Suna ganin wani abu zai hito wanda zai mai da duk abin da sun ka ciyar da haka. Yuriduna an yusaidiru alal alam, duniya suka so su kama gaba ɗaya. Wata ƙasa hitina ta same su, wani bala'i ya same sun zo sun ciyar da kuɗi da yawa, da jinƙai sun yi mai yawa. Wata ƙasa ita ma sun yi haka nan. To ƙasaisan na abin da suka so su yi musu saboda su kama ƙasaisan, saboda rayuka suna son mai taimaka masu, suna so su kama ƙasaisan na gaba ɗaya. In ko ƙasaisan sun ka zama ƙarƙashin su, to kenan kaga kakasu ta yanke saka, duk abin da suka so yanzu sun samu. Ashe duk waɗancan abubuwa da suka ciyar na dukiyoyinsu, kaga za su hito lunki da lunki na waɗannan abubuwa da suka ciyar. Kaga haka su san ta cimma ruwa kenan, buƙatar su kenan. Amma wai ba su ciyar ba akan cewa abin nan sun yi shi don Allah kawai ya tafi ba, ba bisa ga wannan manufar ba, ko kuma cewa don Allah biya su a lahira ba, ba wannan ba ne. A manuwa suke da ita, so suka yi wani abu ya hito, ko dai su kamma wannan ƙasar wadda suka yi ma mutanenta alkhairi, ko kuma su kama ƙasaisan da suka taimaka ma. Yau a ce in ƙasa kaza na so ta ci bashi, in ta zo ga wagga ƙasa za ta bata, ƙasashen kafurai na Yahudawa.
Suna ba da ramcen bashi ga ƙasashen da sun ka tabbata kuma akwai musulunci a ƙasashen. Sun san akwai musuluncin, amma suna da tasu manufa. In kaga suna ba da bashi ko suna taimako na alkhairi, suna ayyukan jinƙai, to duk wannan ba shi an manufarsu ba, wata manufa ta an gare su wadda suna ganin cewa abin nan zai hito ya koma musu. To shine malam yake cewa wato walakin hum yuriduna min wara'i hadhihi al-jam'iyyat at-tabarru'at akthara wa akthara, yuriduna an yusaytiru ala al-alam. Fa idza la taqul ayyuha al-insan, fa idhan la taqul ayyuha al-insan. Mala ya ce to idan ya zama abin haka yake, gakkace ya kai bawan Allah, ya kai mutum, gakkace kaifa najma'u baina qawlihi ta'ala qullat aydihim, ya za mu haɗa wannan magana da Allah ya ce an kukunci hannayensu ba a bari su ciyar? To ya za a haɗa shi ko ga su da ƙungiyoyi na alkhairi, ƙungiyoyi na taimakawa, ƙungiyoyi na ba da agaji, ƙungiyoyi na jinƙai, kuma gashi Allah ya ce gulla aidihim? To ya za mu haɗa wannan magana da wannan? Wa bainal waqi, da abin da ke aukuwa al yawma yau wanda muke gani ga fili, bin nisbati lil yahudi, ai an ka jingina ga Yahudi. Ga abubuwan da muka gani Yahudu na yi. Yahudawa ga su muna gani suna ciyar da dukiyoyinsu ga wasu ayyuka na jinƙai, kuma gashi Allah ya ce gullat aidi. Mala ce to li anna ha'ula'il qawm yabzuluna liyarbahu aksara. Waɗannan mutane, cewa da Yahudawa, suna ba da dukiyoyinsu liyarbahu, don su ci riba, aksara, fiye da abin da sun ka bai. In ba suna ganin za su ci riba ba, ba za su sa dukiyoyinsu ba. Don haka gakkace ai suna ciyar da dukiyoyinsu ga alkhairi, kuma Allah ya ce an hukunta nan. To ciyarwar da suka yi ba ta Allah ba ce, cirewar da suka yi don wani abu ya hito ne. Ashe kaga rowan nan tasu tana nan kenan. Walu'inu bima qalu, Allah ce an ɗebe musu albarka, an la'ane su saboda maganar da sun ka faɗa. Me an maganar da sun ka faɗa? Sun ce yadullahi maglula, Allah maruwaci. To Allah la'ane su akan wannan magana. Me an ma'anar lu'inu? Malam ya ce ɗuridu wa ubu'idu an rahmatillah, an kore su kuma an nisanta su daga rahama Allah. Shi an ma'anar la'ana, la'anatullahi alaihi, Allah ya nisanta shi daga rahama, shi an ma'anar la'ana Allah. To Yahudawa lu'inu bima qalu, Allah la'ane su saboda maganar da sun ka faɗa. Allah ya kore su, ya nisanta su daga rahama azza wa jalla. Li'anna al-bala'a muwakkalun bil mantiqi, don ko bala'i abin wakkalawa ne ga hurci. Ai bima qalu, saboda hurcin da sun kai, saboda haka ne an kai musu wannan bala'i, an kalane. Fahum lamma wasafa Allah bil imsak duridu wa ubidu an rahmatillah. Lokacin da sun kan sifanta Allah bil imsaki da rowa, da suka sifanta Allah da rowa, suka ce yadullahi maghlula, uridu, sai aka kore su, wa ubidu, kuma aka nisanta su, an rahmatihi, daga rahama Allah. Aka nisanta su daga rahama Allah. Yanzu rowar da suka jinginawa ga Allah, to Allah marowaci na amma a kansu, don Allah ya kore su daga rahamar shi, wanda rahamar nan tashi wa rahmatihi wa rahmatuhu wasi'at kulli shay, wanda rahama Allah ta lilwanci komi. To duk da yawa rahama Allah, su an kore su daga rahamar kuma an nisanta su daga reda. Don haka rowar da sun ka jingina ga Allah, a kansu rowar take. Su Allah kawa rowar, tunda duk da rahamar da Allah kawa kowa, Allah ya kore su gare ta. Ubidu, uridu wa ubidu an rahmatihi, aka kore su, aka nisanta su daga rahama Allah. Qila lahu idza kana Allah Azza wa jalla kama qultum. Sai a ce musu, to idan har Allah ya zama kamar yadda kun ka faɗa, kun ce Allah marowaci na, yadullahi magalula, in Allah ya zama kamar yadda kuka ce, la yunfiqu, Allah bai ciyarwa, rowa garai, to falyamna'akum rahmatuhu, Allah sai ya hana muku rahmat. Don haka rowar da kun ka jingina ga Allah ta tabbata, amma ku aka wa ita, don ku an ka kore daga rahama Allah. Hatta la yu'dikum min judihi, har ya zan Allah bai baku daga baiwa tai, baiwar da Allah ka ba kowa sai ya zan ku bai baku, ya kore ku daga rahamar shi, ya nisanta ku. Fa uqibu bi amrayni, nan an yi musu uquba ne da al'amura guda biyu. Al'amura guda biyu an kai musu uquba da su. Al'amura biyu an ka uqubantar da su saboda maganar da sun kai ma Allah cewa yadullahi magalula. Mina na al'amuran nan guda biyu: bi tahwilil wasf allazi abu bihi Allah subhanahu ilayhi. Na farko, wannan sifar wadda suka aibanta Allah da ita, wadda suka jingina ga Allah subhanahu, wannan sifar ita ce sai an ka juyar da ita zuwa gare su, aka ce gullat aidi. Sun ce yadullahi magalula, sai an ka juyar da wannan sifa da sun ka aibanta Allah da ita ta kukwancewa hannu da rowa, sai an ka mai da ita a kansu. Sai Allah ce gullat aidi, su ne an ka kukunce ma hannaye. Abu na farko kenan. Uquba ta biyu, wa bi ilzamihim bi muqtada qawlihim, kuma da lizumta musu abin da zancen su yake hukuntawa, bi ibadihim an rahmatillahi, da nisanta su daga rahama Allah. Ba sun ce Allah marowaci na ba? To an ɗabbaka wannan rowa a kansu, don su an ka kore daga rahama Allah, hatta la yajidu judallahi, har ya kasance ba su samun baiwa Allah, wa karamihi wa fadali, da karimcin Allah da falala Allah, sai su ba su samu. Wannan uquba guda biyu kenan waɗanda aka yi musu. Uquba ta farko, wannan sifar da suka sifanta Allah da ita, Allah ya juye ta zuwa gare su, gullat aidi. Na biyu, wannan sifar da suka aibanta Allah da ita ta rowa, sai tallazimta a kansu, abinda take lizumtawa sai ya zama a kansu. Me an kai musu? An ka nisanta su daga rahama Allah. Wa lu'inu bima qalu, an ka la'ance su saboda abin da sun kawada, an ka nisanta su daga rahama Allah, har ya zan baiwa Allah ba su samu, karimcin Allah ba su samu, fadlan Allah ba su samu. Bima qalu, saboda abin da suka faɗa. Mala ya ce alba'u huna lissababiyya, wannan ba'u ta sababi ce. Kun san ba'u tana tahowa lima'anin kasira, tana tahowa da ma'anoni da yawa, tana tahowa sababiyya. To wannan ba'u a nan ta sababiyya da sababiyya ce. Walu'inu bima qalu, Allah ane su saboda abin da sun ka faɗa. Inda ake gane ba'u wadda asababiyya, wadda sababi na iya kalmar sababu tana iya biyowa bayan da bima qalu, ai ana iya cewa bi sababi ma qalu, bi sababi. To duk ba'u din da sababi ka biyowa bayan ta, ita aka ce ma ba'u sababiyya, ba'u sababiyya. To wannan ba'u, mala ya ce sababiyya ce. Wa alamatul ba'i allati lis-sababiyya an yasiha an yaliyaha kalimatu sababin. Abinda a alamar ba'u sababiyya wadda take nuna sababi, ya inganta cewa wato kalma ta sababu tana iya biyowa baya gare ta mubasharatan, ba wani abu tsakanin. Ai bi ma qalu, ana iya cewa bi sababi ma qalu, kalmar sababi ta biyo bayan ta. To ita alamar ba'u sababiyya, kaga yana yiwa kenan a ɗauke ta sababiyya, don ana iya cewa bi sababi ma qalu. Sannan wa ma huna yasuku an takuna masdariya, Ita ko ma bima, kun ji ita ba'u matsayin ta sababiya ce ko? Maha. To ita ma ɗin nan mala ya ce yana inganta ta kasance masdariya, ta masdari. Duk abin da an ka ce masdari na, in an ta an ka ce an masdariya, ko ba'u dai an ka ce ba'u masdariya, ma an ka ce masdariya ce. To yana yiwa wato ya kasance masdar ya biyo bayanta. An gane ko? Ma'ana a yi musu ta'awilin masdar, da ba'u ɗin da wannan maɗin sai a yi musu ta'awilin masdar. Walu inu bi ma qalu, sai a ce walu inu bi qawlihim, bi qawlu, kaga qawlu masdar. Walu inu bi ma qalu, sai a ce walu inu bi qawlihim. Ma masdariya kenan. Wai su an ta kuna mausula, kuma tana iya zama mausula. To in ta zama mausula, fa in kana mausulatan, in ta zama mausula, fal aidu mahzufun, an shahi mahzuf, an shahi aid, fal aidu mahzuf. Dan in tana mausula, ƙa'idar mausuli, in aka ce haza ismun mausulun, labudda an talihi silatun, jumla sila, jumla sila ta biyo baya. Wannan tare da wannan jumla ta sila sai an samu damirin da zai koma ma mausuli, kuma wanda zai yi mutabaka da shi ifradan wa tasniyatan wa jama'a. Damirin da zai yi mutabaka da shi sai an same shi. To a nan in an ka ce mausula ce, to ina a'idi? Sai a ce to a'idi an shahe. Wa taqdiruhu, abin da aka kaddara wa shi, billazi qaluhu, ma sai a yi mata ma'ana allazi gare da bima qalu, ay billazi qalu, sai a ce qaluhu. Kun ga wannan ha'u shine a'idi, sai an ga jaye bima qalu, maimakon bima qaluhu sai an ka shahi a'idi. Wannan ha'u din wanda ke koma ma, shina koma ma ismu mausulun, kuma ko yayi mudabaka da shi don suna ne mausuli wanda yake nuna mufradi muzakkar, kuma damirin mufrad muzakkar ne hu. Kun ga yayi mudabaka da mausuli. Wato labudda fi silati min wujudi aidin yudabiqul mausula, dole cikin sila a samu wato wani aidi wanda zai koma ma mausuli kuma ya mudabaka da shi. In tasniya ne, mausulin mai nuna tasniya ne, a'idin nan ya zama damirin tasniya. In kuma na jam'i ne, a'idin nan ya zama damirin jam'i. In mufradi ne namiji, ya zama damirin mufradi namiji. In mu'annas ne, shi ma haka. Mala ya ce to wa in kana masdariyatan, in ko ta zama masdariya bisa ga kaddarawa cewa ma masdariya, to in ta zama masdariya, fal fi'lu yuhawwalu ila masdar, to fi'ilin sai a juye shi zuwa ga masdari. Wannan fi'ilin bima qalu, wannan qalu din sai a juya shi zuwa ga masdari, sai a mai da shi qaulu. Ba shi an masdarin qala ba, sai a mai da shi qaulu. Wato walu'inu bi qawlihim, bi qawlihim qawlu. Kun ga sai a juya shi, fal fi'lu yuhawwal ila masdar, sai a juyar da fi'ilin zuwa ga masdari, ai ma'ana bi qawlihim. Summa abdala Allah subhanahu wa ta'ala da'awahu, sai Allah ya ɓata da'awar da sun kai. Me da'awar da sun kai? Sun ce Allah marowaci na. Da'awa sun kai suka ce Allah hannu ne kwangagga ce, rowa ga Allah. An ka ɓata wannan da'awar tasu. Na farko dai an ƙaryata su cewa hannun Allah ba gudana ba, biyu ne. Na biyu an ƙaryata su da cewa hannun Allah ƙwaƙwantatta ce, a'a, shinhiɗaɗɗu ne. Sannan Allah ya ce sai Malam ya ce summa abdalallahu subhanahu wa ta'ala da'awahum, Allah ya ɓata ƙaryarsu, da'awar da sun kai ta ƙarya, sai Allah ya ɓata ta. Faƙala, sai Allah ce bal yadahu mabsuɗatani, a'a, lil idrabi.
Lil idrabi, wani irin idrabi? Idrabul ibtali, idrabi na ɓatawa. Sai Allah ce a'a, wannan magana tasu ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Maganar yadullahi magalula ƙarya ce. Sannan kuma hannun ba guda ba ce, ya dahu, hannayen shi guda biyu, ba guda ba ce, bale ka ce yadullahi. Mabsuɗata ni, shimfiɗaɗɗu ne, ba magana gullat aidihim magalula ba, yadullahi magalula ba, a'a, mabsuɗata ni, hannun biyu ne kuma shimfiɗe suke. Yunfiqu kaifa yasha, duk yadda Allah ya ga dama haka yake ciyarwa, don bai da doka, Allah ba mai sa mai doka. Wanda ya ga dama haka zai ciyar, ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan, bisa ga abin da hikima Allah ta hukunta. Ba don Allah bai sani ba yayi, shi Allah ya san hikimar da annan. Kuma wanda Allah ya ba mai yawa ba don ya hiso ne bisa ga wanda ya ba kaɗan ba. Eh, hikima Allah ita ta hukunta haka. Allah shi ya san hikima game da haka. Allah ya san wani bai dace a bashi dukiya ba, in an bashi dukiya ɓanna akai, talaucin nan ɗaya daidai da shi. Wani kuma Allah ya san dukiyar nan ɗaya ka gyara mai imani, da ya samu matsala ta dukiyar nan kana gani ya rikice, yana iya ma zama kafiri, sallah ma yana iya bari. Don Allah ya san waɗanda haka nan. Shi sa manzo Allah da ya kyauta, ya ba wasu dukiya mai yawa, sai ya hana ma wasu. Ya ce da yawa nika ba da kyauta ga wani wanda bai ba ba, na hiso na bisa ga wanda ni ba ne, saboda abin da ke ni sani na alkhairi ga wannan da ni hana ma. Na san yadda yake, na san rashin bashi bai sa ya juya. In ana zuwa a raba, a ba wani, a ba wani, a ba wani, wani ya juya, to an san wani ko ba a bashi ba lafiya lau daren da kam, ba juyawa zai yi ba, an san da haka. Amma an san waɗanda adda ranke ranke, su sai a ba su a huta da su. Wanda sai annabi ya ba da misali da wani, ita wannan misalin da annabi ya ba da game da shi ya fi so na bisa ga duk duniya da abin da a cikin da. Ya ba da misali kamar wane daga cikin sahabban shi. Bal huna lil idrab al ibtali. Wannan bal a nan, ha, kun san bal ita ma kashi kashi take ko? Akwai bal mai ma'ana am, akwai mai ma'ana au. Ha, arsalnahu ila mi'ati alfin bal yaziduna aw yaziduna ko? Eh, aw yaziduna, ma'ana bal gare ta, bal yaziduna sun fi haka nan. Eh, aw ce mai ma'ana bal, aw yaziduna, a'a, bal yaziduna sun fi haka. Wanzu kai bakhtalafa ta'bir, malam ya ce to ka tsaya kai nazari yadda ta'abirin ya bambanta. Su sun ce yadullahi, Allah ya ce yadahu, hannaye ne guda biyu, bal yadahu mabsudatani. Su ko sun ce yadullahi, su mufradi sun ka zo da su, su Yahudawa. Shi ko Allah ya ambaci tasniya biyu, li'anna al-maqama maqamu madahin tamadduhin, don ko matsayin da ake akan shi ai matsayi ne na yabo ko? Yabon Allah ne da cewa Allah mai kyauta ne, hannayen shimfiɗaɗɗu ne. Don haka kaga kenan ai ciyarwa hannu biyu ba ta daidai da ciyarwa hannu guda ko? Tun da wurin yabo ne. To kaga duk abin da zai kai matuƙa ga yabo shi ake dawowa aka kawowa. Ashe tun da ciyarwa hannu biyu ta yi ta hannu guda, lalle sai Allah ya ambaci hannu biyu a nan, ya dahu mabsuɗata ne. Maqama tamadduhin bil ƙarami wal ata'i, matsayi ne na yabo da kyauta da ainihin wato karimci, bil yadaini, da hannaye biyu, akamalu min al ata'i bil yadi, yayi kammala bisa ga kyauta da hannu guda alwahida. Kyauta da hannu guda ba ta kai ga kyauta ga hannu biyu. Ga ka ɗiba ka ba da, ka ɗiba ka ba da, ba da hannu guda. Waɗanga ka ba su, waɗanga ka ba su, waɗanga ka ba su, hannayenka guda biyu duk aiki suka yi. To ai ya fi kyautar da za ka yi da hannu guda ko? Kamin mai hannu guda ya ba mutum 20, kai ka ba mutum 40. Wanga hannu ya ɗauka, wanga hannu ya ɗauka. Don haka Wato tun da matsayi ne na yabo, girmama Allah na aka yi ga cewa Allah mai kyauta ne, to ya kasance da hannu biyu ya fi ya kasance da hannu guda, don haka aka ce hannayen Allah guda biyu. Wa mabsudatani, aka ce shimfiɗaɗɗu guda biyu, duk da ƙaulihin, kishiyar ce wasu magalula, su sun ce kukuntatta, hannun guda ta Allah kukuntatta, shi ko Allah ya maida musu da hannaye guda biyu kuma shimfiɗaɗɗu. Fayada Allah ta'ala mabsudatani, hannaye biyu na Allah mabsudatani, shimfiɗaɗɗu ne guda biyu, wasi'atal ata'i, masu lilwantattar kyauta, masu faɗin kyauta. Kama ƙalar nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadullahi mal'a saha, wato hannun Allah cikakka ce, yadullahi mal'a, hannun Allah cike take, saha kasiratul ata'i, wato mai kyauta ce. Wanda aka ce masakhiyu, wanda da inda adda wajibci da inda babu wajibci da ko ina ba su waye kai, to hannun Allah haka take. Kasiratul ada'i, mai yawan kyauta. Al-lail wan nahari, yini dare da yini, wato kullun Allah cikin kyauta yake, dare da yini kullun cikin kyauta. Ara'aytum, annabi ya ce, shin kun ga ma anfaqa, abin da Allah ya ciyar, munzu khalaqa samawati wal arda, tunda Allah ya halicci sammai da ƙasa, shin kun ga abin da yake badawa? Fa innahu lam yagid ma fi yamini, bai rage abin da a hannun Allah ba, bai rage ba, ba wai ya kwaye ba. Kun ga gadda, tauyewa abu shi aka ce ma gadd, gaddul basari, ba runce ido ba, ba gamdu ba ne ramcewa. A to ya kaka gaddul basari kana taya, ya kaka runce ido kana taya? Ya yi halazina halumunu guddu min absarikum, kana runce ido kai tahiya? A ragewa na, ka rage kallon, ka rage, ka rage kallo, ka rage. To gaddu shine ragewa. To shine malam ya ce ku duba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dubi abin da Allah ya ciyar tun sadda ya halicci sammai da ƙasa, tun sannan cikin cirewa yake. Fa innahu lam yaghudda ma fi yaminihi, bai rage abin da a hannun dama Allah ba, ko ragewa bai yi ba, ba wai ya ƙare ba, bai ma rage ba. Eh, man yuhsi ma anfaqa Allahu munzu khalaqa samawati wal ard, wai wane naka iya lisahewa abin da Allah ya yi baiwa da shi tun sadda ya halicci sama da ƙasa? Wa ka iya lisafewa? Ba mai iya lisafewa, kowa bai iya lisafewa. La yuhsihi ahadun, babu wanda ka iya lisafe baiwa Allah da yayi, ya ba mutum, ya ba aljani, ya ba mala'iki, ya ba tsuntsaye, ya ba wa kowa, Allah ya baki, kuma dare da rana kullum ba su Allah gai. To wa iya lisahewa? Wa ma'a zalika lam yaghib ma fi yamini, amma kuma duk da haka wai bai rage abin da aga hannun dama Allah ba. Bace hannun dama Allah, don hannayen Allah guda biyu ne, amma duk na dama ne. Eh, duk hannayen Allah na dama ne. Wa hadha ka qawlihi ta'ala fil hadisi al-qudusi: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'adaitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-miqyatu idha gumisa fil bahr. To ne kamata mu tsaya ko? Wa hadha ka qawlihi ta'ala. Nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.